Annabi Muhammadu ya ce duk wanda yake yin wannan sirrin, Annabi ya ce Allah Subhanahu wa Ta'ala zai azurta ka kuma ba ka talaucewa har abada, in ji Annabi Muhammadu. Masoya Annabi, ai sharing ya zuwa ga masoya Annabi Muhammadu domin su amfana da wannan tsaraban da Annabi ya kawo mana. Annabi ranar da ya je Isra'i da Mi'raji, ran da ya je gana da Allah a cikin wannan wata na Rajab, Annabi shine ya zo mana da wannan tsaraban. Ya ce duk wanda yake yin wannan sirrin kullum, Annabi ya ce ba ka talaucewa har abada, in ji Annabi Muhammadu. Wannan sirrin sirri ne mai girma, kuma wannan sirrin za ka iya yin shi da safe ko da rana ko da daddare. Annabi ya ce kullum ka ɗauka tasbinka ka rinka biya Suratul Ihlas, Qul huwallahu ahad, ka riƙa biya tun daga farko har ƙarshe, amma kowanne haɗe da basamala. In ka ce Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sai ƙara cewa Bismillahir rahmanir rahim. Haka za ka dinga yin ta ƙafa 100 daidai. Annabi ya ce kuma sai ka karanta la haula wala quwwata illa billahi alil azimi ƙafa 100 shi ma a kullum. Annabi ya ce in kana wannan ba ka talaucewa har abada, in ji manzan Allah. Wannan tsaraba ne ga Annabi zuwa gare mu. Allah ka amfanar da mu albarkacin da Allah ya manzan Allah. Allah ka tsaya mana cikin tsayawan manzan Allah. Allah ka dafa mana cikin dafawan manzan Allah. Allah ka ni'imta mu da ni'iman manzan Allah. Allah kar ka sa mu kunyata a duniya da lahira albarkacin Annabi Muhammadu.